Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Kamar yadda ake ta tambaya, to alhamdulillah, kullum dai nazari ne ake yi, kuma nazari ba ƙarewa zai ba, bincike kuma ba daina za a yi ba. Insha Allahu Rabbi, akan abin da ya shafi a matsala ta ciwon gaɓoɓi, amma a wannan karan wanda yake fama da ciwon baya, ciwon baya da kuma ciwon wato gefe-gefen wuya, kai gaba ɗaya ma ga wanda yake da fama da ciwon gaɓoɓi ɗin, Allah da in yi wannan haɗin, ana sa rai insha Allahu Rabbi zai samu dace cikin yarda Allah. Babban fatan shine dai idan aka faɗi maganin a daure a haɗa, idan kuma aka haɗa a daure a jaraba a yi amfani da shi. Wannan shine abin da muke so. Ba wai mutum ya kira ka ya ce ka gaya masa magani ba. Wannan lokutan da muke warewa mu zo mu bidiyo, a yi editing, a ɗora, duk ana yi ne domin ku, domin ka saurara, ka ɗauka, ka yi amfani da shi. Bacin ka yi amfani da shi har ka amfanar da wani ma, ba ma kai ba. To ga duk wanda yake fama da matsalar ciwon baya ko ciwon gaɓoɓin jiki ko abin da ya shafi kwiɓi, to ya haɗa waɗannan ganyayyaki ya riƙa yin shayinsu yana sha, ko mace ko namiji. Suka ce insha Allahu Rabbi duk inda mutum ya sha wata ɗaya, wata guda cur kana amfani da waɗannan ganyayyaki, duk ciwon baya, in dai ciwon bayan ba na faɗuwa ba ne, ka faɗi ne wurin ya samu matsala, ko accident an yi haɗari wurin ya samu matsala. In dai haka nan kawai kika wayi gari kika ji bayanki yana riƙewa, ko haka nan ka wayi gari ka ji bayanka yana riƙewa, ka haɗa wannan shayin ganyayyakin nan ka ci gaba da amfani da su, insha Allahu Rabbi suka ce za a nemi wannan ciwo kwata-kwata a rasa. Wasu ganyaye ne wannan? Ganye na farko shine ganyen lemun tsami. Ganyen lemun tsami shi za ka ɗebo wanda bai wuce ƙwara uku ko huɗu ba. Sai a samo ganyen gwaiba. Ganyen gwaiba shi ma wanda bai wuce adadin haka ba. Sai a wanke su. Idan aka wanke su da ruwa mai tsafta, sai a zuba su a tukunya. Sai a zuba ruwa kofi 2, kofi moɗa kenan, kofi 2. Na ce ganyen lemun tsami, ganyen lemun tsami kar ya wuce ƙwara huɗu. Ganyen gwaiba shi ma kar ya wuce ƙwara huɗu. Sai a zuba ruwa kofi 2. Bacin an zuba ruwa kofi 2, sai a ɓallo citta busassa ko ɗanya, duk wadda aka samu. A sami 'yar madaidaiciya. Wannan ina muku shi dalla dalla. Dan Allah ku riƙa saurara, dan Allah ku riƙa sauraron abin da muke faɗa kuna yi. Ina mamakin wasu mutane sai su ɗauke lamba. Ga bayani an yi tiryan tiryan dalla dalla, amma sai su ɗauke lamba su kira ka wai ka gaya musu abin da ka faɗa a bidiyon. Ga bidiyon suna kallo. Dan Allah ku riƙa saurara. Ana yi ne domin ku. In ba ku ba ka ba za mu yi ba, shikenan sai mu je mu kuma mu ci gaba da business ɗinmu. Ganyen lemun tsami guda huɗu, ganyen gwaiba guda huɗu, ƙwara huɗu. Sai a zuba, a sa ruwa kofi 2, a ɓallo citta 'yar daidai a sa, sai a sa shi a kan wuta ya tafasa. Sai ya tafasa.
In ya tafasa sai a juye shi. In dai har ya tafasa, to za ka ga ruwan nan zai koma kofi ɗaya. Sai a ɗebo zuma cokali ɗaya babba sai a sa. Da daddare bayan an gama cin abinci, kafin a kwanta, sai a ɗauki wannan tin ana sha. Haka za a riƙa shan wannan ganyayyaki, tea, shayi na ganyen wato lemun tsami da ganyen gwaiba har tsawon wata guda. Insha Allahu Rabbi, in dai ciwon baya ne kowane iri, bi iznillahi rabbi sai kun rabu da shi. Fatanmu shine a gwada. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna miƙa fatan alkhairi gare ku mutanen duniya gabaki ɗaya duk inda kuke, alkhairin Allah kai muku. Allah kuma ya mana albarka ya muku albarka. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗaura. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.